Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 16 da mita 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Babba ke fatan kun wuni lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa darajar kuɗin ƙasar Iran ta faɗi warwars a cikin tarihi, inda a kasuwannin canji na bayan fage ake musayar dala ɗaya kan sama da riyal miliyan 2. Gwamnatin Gini ta ce mutum 30 sun mutu bayan wani tulin shara ya rubuta akan gidaje a birnin Conakry. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce yana da matuƙar haɗari ƙwarai da gaske a gudanar da zaɓe a ƙasar a yayin da take ci gaba da yaƙi da mamayar da Rasha ke yi mata. Muna ɗauke da filin wato da maimacin filin taɓa kiɗi taɓa karatu da kuma amsoshin takardunku. To madalla, duka waɗannan za su zo mu a cikin shirin, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Darajar kuɗin Iran wato riyal ta faɗi warwars a tarihi, inda kasuwannin canji na bayan fage ake musayar dala ɗaya kan sama da riyal miliyan 2. Faɗo darajar kuɗin na zuwa ne kwana guda kafin Amurka ta fara aiwatar da abin da ta bayyana mafi tsauraran takunkuman tattalin arziki da ta kakaba wa Iran ɗin. Tattalin arzikin Iran ya fuskanci matsin lamba sakamakon watanni 6 na yaƙi da kuma killacewar jiragen ruwan Amurka baya ga matsanancin hawar farashin kayayyaki. Shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya amince cewa al'ummar ƙasar na fuskantar matsaloli da dama. Sai dai ya ce Iran za ta ci gaba da tsayawa tsayin daka duk da yaƙi da kuma munanan takunkuman da ake kakaba mata. Gwamnatin Gini ta ce mutum 30 sun mutu bayan wani tulin shara ya rubuta akan gidaje a birnin Conakry. Akalla wasu mutum shida kuma sun samu munanan raunuka sakamakon lamarin.
One woman told local media her five children had died.
Wakilin BBC ya ce wata mata ta shaidawa kafafen yaɗa labarai na ƙasar cewa yaran ta biyar sun mutu a iftila'in. Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne a lokacin da ake ruwan sama kamar da bakin kwarya, inda tilin sharar ya fara zabtarewa. Wannan dai ba shine karo na farko da irin haka ta faru ba a wannan waje. Ko a shekarar 2017 irin hakan ta faru a wannan yanki, lamarin da ya sanadin mutuwar mutum 10. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce yana da matuƙar haɗari ƙwarai da gaske a gudanar da zaɓe a ƙasar a yayin da take ci gaba da fama da mamayar da Rasha ke yi mata. Mr. Zelensky ya bayyana cewa gudanar da zaɓe a irin wannan lokaci zai zama kamar guguwar tsunami wadda za ta iya lalata Ukraine ɗin. Kalaman nasa dai sun zo ne sa'o'i kaɗan bayan BBC ta watsa wata hira da tsohon ministan tsaron ƙasar Mikhailo Fedorov yayi wanda ya yi da ita, inda ya jaddada kiransa na a gudanar da zaɓe a faɗin ƙasar. Mr. Fedorov, wanda ke da farin jini sosai a tsakanin al'umma kuma aka sauke shi daga mukaminsa a watan da ya gabata, ya ce na da kyau a fara tattaunawa akan wannan batu. Ya kuma bayyana cewa gudanar da zaɓe abu ne da ba za a kauce masa ba, ko da kuwa ba a yi shi yanzu ba, dole ne a yi shi a gaba. To labaran duwan wato duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Isra'ila ta gargaɗi ƙungiyar Hamas akan za ta ƙara zafafa hare-harenta a zirin Gaza idan ba a dakatar da harba jirage marasa matuƙa da sauran abubuwa ba zuwa yankinta. A cikin wata sanarwa da ofishin Firaministan ƙasar ya fitar, ta yato an yi barazanar kwashe Falasɗinawa daga yankunan da ake amfani da su wajen harba irin waɗannan abubuwan. Jami'an lafiya a Gaza sun ce har-har ta sama da Isra'ila ta kai a ranar Lahadi sun kashe mutum biyu, ciki har da wani yaro ɗan shekara 4. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar tashe-tashen hankula tsakanin Isra'ila da kuma Hamas a yankin. Masu shiga tsakani daga gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da kuma ƙungiyar 'yan tawaye ta M23 sun amince da wani tsari da kuma jadawalin gudanar da tattaunawar zaman lafiya bayan ganawa da suka yi a Switzerland. A cikin wata sanarwa da aka fitar, an bayyana cewa an cimma matsaya akan matakan da jadawalin lokaci na tattaunawa a wani sabon yunkuri na kawo ƙarshen rikicin da ya daɗe yana haddasa asarar rayuka da raba mutane da muhallansu a gabashin ƙasar. Kazalika an bayyana cewa tawagar farko za ta duba yadda ake aiwatar da yarjejeniyar da za ta kai ziyara a ranar Litinin mai zuwa wani yanki na lardin Kivu a rikicin da wanda rikicin ya shafa.
Disagreements remain over issues including sanctions against.
Wakilin BBC ya ce har yanzu akwai sauran rina a kaba kan wasu muhimman batutuwa da ke haddasa saɓani tsakanin ɓangarorin biyu, ciki har da takunkumin da aka kakaba wa 'yan tawayen Da sakin waɗanda ake tsare da su da kuma lokacin aiwatar da sauye-sauyen siyasa. Rwanda, wadda ake zargin tana goyon bayan 'yan ƙungiyar M23, ta ce gwamnatin Kinshasa ta kasa rusa ƙungiyar FDLR, wato ta ƙungiya da aka kafa bayan kisan kiyashin 1994 a Rwanda. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To ma da yanzu kuma sai maimaitin shirinmu na amsoshin takardunku tare da Aisha Aliyu Ja'far.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Jafar ce ke muku sallama a cikin shirin amsoshin takardunku na wannan mako daga sashen Hausa na BBC. Tambayar farko ta fito ne daga Madu Bojima Kalalabuwa, wanda ke son sanin ainihin dalilin da ya sa Amurka ke sanya takunkumi kan ƙasashen da ba sa ga maciji da juna. To domin amsa wannan tambayar, abokin aiki Muslim Muhammad Yusuf ya tuntuɓi Farfesa Tukur Abdulkadir, masanin harkokin siyasar ƙasa da ƙasa da ke jami'ar jihar Kaduna, a kuma amsar da ya bayar.
Babban manufar da Amurka take da shi wajen ƙaƙabawa ƙasashen da suka bijire ma daniyanta gaskiya shine karya arzikinsu, tattalin arziki da tsunduma ƙasashen cikin rigingimun siyasa. Domin duk lokacin da suka ƙaƙaba takunkumai, kaga abin yana shafan harkokin rayuwar jama'ar ƙasar gaba ɗaya. Idan ƙasa tana da arzikin man fetur ko kuma iskar gas, a hana ƙasashen duniya su saya. Idan tana da wasu ma'adinai ne, a hana ƙasashe. Saboda haka dai babban burin Amurka a irin wannan shine tsunduma waɗannan ƙasashe cikin rigingimun siyasa domin jama'a ƙasan su yi bore, a samu 'yan amshin shatanta wanda za su karɓi mulki ko za su kasance su suna yin abin da Amurka take so. Ƙasar Cuba tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi ɗanɗana kuɗarsu na bala'in takunkumi da Amurka take ƙaƙaba ma ƙasashe sama da shekaru 60. Iran kuma tun bayan juyin juya hali da aka yi na 1979 aka fara kakaba mata takunkumai, haka ƙasashe irin su Sudan musamman lokacin Umar Hassan al-Bashir, haka su Libya lokacin Gaddafi, haka su Syria tun lokacin Hafiz al-Assad har lokacin Bashar al-Assad.
To me yasa idan Amurka ta sanya wa ƙasa takunkumi yake bin ta har sauran ƙasashen duniya su ma su yi biyayya da wannan tsari?
Babban dalilin shine mummunar yadda aka yi amfani da dala a matsayin makami. Yau dala Amurka makami ne na diplomasiya, makami ne na siyasa, makami ne na kare tattalin arzikin ƙasashe, saboda tasirinta yadda ta kasance ita ce jigo ko jagoran duk ainihin kuɗaɗe na duniya wajen harkar tattalin arziki, harkar saye da sayarwa a duniya. Shi yasa kuma aka kafa wasu ƙungiyoyi kamar su BRICS haka da su Shanghai Cooperation Organization. An kafa waɗannan ƙungiyoyi ne da fatar cewa ƙasashe za su riƙa bauɗewa daga amfani da dala a harkokin cinikayyarsu, yanda tasirin duk wani takunkumi da za a yi ba zai aiki ba. Amma dai gaskiya ƙarfin tattalin arzikinta da tasirin dala da kuma tasirin manya-manyan bankunanta a tattalin arzikin duniya, waɗannan abubuwa su suka ba ma Amurka dama take cin karanta ba babbaka tun a ƙarni na 20 har kuma wannan ƙarni na 21.
To Prof, amma kamar ita me yasa Amurka ba iya sanya mata irin waɗannan takunkumai da take iya sawa wasu ƙasashe?
Dalilan suna da yawa. Irin takunkumai da akan yi amfani da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya wajen ƙaƙaba ma ƙasashe da yammacin Turai da Amurka suka tsana. Amurka tana da iko na hawa kujerar naƙi. Wannan ikon da take da shi ya sa babu yadda za a taɓa ɗaukan wani matsayi da zai zamanto gallazawa ne gare ta. Kuma dala Amurka ta killace Amurka daga dukkan wani yunkuri na kasa mata takunkumai a irin na tattalin arziki bisa tasirin da dala take da shi a harkar cinikayya na duniya.
Farfesa Tukur Abdulkadir kenan, masanin harkokin siyasar ƙasa da ƙasa da ke jihar Kaduna. To sai kuma tambayar mu ta biyu wadda ta fito daga Asabe Halilu da ke son a tambayar mata likita me ke haifar da ciwon idon Apollo. To abokiyar aiki Zulaiha Abubakar ta miƙa tambayar ga Dr. Amina Hassan Wali, ƙwararriyar likitar ido kuma shugabar asibitin kula da ido na tarayya da ke jihar Kaduna.
To abin da ke haifar da shi shine ƙwayar cuta ce da muke kira virus, adenovirus, yana nan a cikin iska. Saboda haka akwai yanayin da yake yaɗuwa da yawa kamar lokacin sanyi, kamar yanzu lokacin damina.
Da kuma lokacin hamatan.
Lokacin hunturu kenan.
Yawanci hunturu kenan, yawwa.
To dakta, waɗanne alamomi ake iya gani idan mutum ya kamu da Apollo?
Wasu sukan samu ido ya yi ja, ya hawaye, yakan fara ma da hawaye ne, sai da raɗaɗi kamar an watsa ƙasa a idon, sannan sai ya yi ja. Sannan in kuma akwai infection, nufin mu kamar bacteria infection ya shiga, yawanci kamar kun san kamar yara ba za su tunanin su wanke hannu ba kafin su sosa idon su yana kaikai. So dattin na sai ya iya jawowa su samu kwantsa a idon. So za ki ga wasu suna samun hadda kwantsa, amma yawanci dai Apollo yanda yake da hawaye ne da jan ido. Sannan wanda suka samu ya yi tsanani aka ji sun samu hadda zazzaɓi, wasu hadda mamura. Sannan kuma wata sa'in ya yi tsanani sai ka ga idanuwa kuma sun kunkumbura.
To banda yanayi na hunturu da na damina, waɗanne abubuwa ne idan mutum ya yi zai iya kamuwa da shi ciwon Apollo?
Gaskiya ana samu a lokutan da ba damuna ba da kuma hunturu, amma baya da bai yaɗuwa da yawa a ce mutane da yawa sun sassame shi, yawanci kaɗan ne.
To ko me mutum zai yi domin kare kansa daga kamuwa da Apollo?
To abin da muke faɗa ma mutane da su kare kansu daga samun Apollo shine in kana da yaro mai ciwon Apollo ko ka taɓa shi, ka tabbatar an je an wanke hannuwa. Balantana in akan yara ne, in za a sa musu magani ko manya ma in za a taya su sa magani, to da an sa musu magani a je a wanke hannu. Kafin a sa maganin ma a wanke hannu. To irin wannan yana kare mutum daga samun ciwon Apollo. Shi yasa yawanci za mu ji ana cewa a ringa yawan wanke hannu lokacin da ake da Apollo.
To dakta, ko akwai buƙatar idan mutum ya kamu da Apollo ya guji shiga mutane?
Za mu ce wata sa'i za mu ce in ba dole ba ne a shiga cikin mutane, ana iya ɗan kada a ɗan shiga cikin mutane don kada ya yaɗu. Kin san wasu ba su san mai kan shi ba kan Apollo, kuma wasu ba wai za su tunanin sun taɓa sun sadu da mai Apollo, a je a ce to in an je gida kafin a taɓa komai a wanke hannu.
To da zarar an ga alamun kamuwa da shi wannan ciwo na Apollo, me ya kamata mutum ya yi?
To da an fara samun alamomin abin da na faɗa, za a yi hanzari a je asibiti a ga ma'aikatan kiwon lafiyan ido don a ba da maganin da ya cancanta da kuma a ƙara ba da shawarar yadda mutum zai kare kanshi da kuma kare ɗan uwan shi da ke tare da shi kada ya samu ciwon Apollo.
Wace irin illa ciwon Apollo yake yi wa ido idan aka ɗauki dogon lokaci ba a magance shi ba?
In kuma ba a je asibiti ba, ba a tarbe shi da magani da wuri ba, yana iya kawo abin da zai iya jawo hakiya a ido. Hakiya shi ne muke so mu ce, kun san akwai wannan baki, ana ganin ido yana da wani baki, akan bakin na akwai gilas da muke kira wani kamar gilas ne shi ke sa ƙarin gani, muna kiran shi cornea. In ba a ba da magani ba da wuri ko aka je aka sai maganin da ba shi ne ba, ko kin san akwai wasu za su sa maganin gargajiya, to irin wani yana iya haifar da wani ciwo daban in ba a hankali ba zai iya kawo abu da muke kira hakiya da ake a turanci za a kira shi cornea scar. To yawanci an samu irin wannan gaskiya duk wanda yake da shi zai ganin shi zai yi haske kaman wanda bai da shi ba.
Dr. Amina Hassan Wali kenan, shugabar asibitin kula da ido na tarayya da ke Kaduna. To sai kuma tambaya ta uku a wannan mako da ta fito daga wurin Aminu Buba Mai Goro da ya ce a tambayar masa masana shin a ina ya kamata a ajiye batirin sola. To na tuntuɓi Dr. Abdulrahman Umar, malami a sashen koyon aikin wutar lantarki da fasahar ta a Jami'ar Bayero da ke Kano.
Akan so a ware guri ne wanda yake an ware shi daban, in a gida ne kamar wani special ɗaki za a ware. Na farko ba a so a ajiye shi a garejin mota saboda kaga kin ga akwai mota, ga wutar, ga man fetur da wani abu zai iya hata da wuta. Sannan a gida haka kuma ba a so a ajiye akwai a ɗakin janareto, haɗa kayayyakin batira da su inverter a ɗakin janareto. Sannan again kuma ba a so a sa inverter a ƙarƙashin ƙafar bene. Mafi akasari mutane zaki ga suna sa saboda gurin ya cushe, ko da za a samu akasi ba lallai ba ne a iya samun sararin da za a iya Ɗaukar mataki wanda ya dace. Haka ma kuma a falo ba a cika son a ajiye ta ba, sai dai in za a ware mata wani abu kamar container, a ware ta a ajiye ta a gefe. Amma shi kanshi wannan container akwai sharaɗan sa shi. Na farko, sai an tabbata iska tana shiga, wato perforated material, kamar abin da aka huhuda, saboda in kika lura da yanayin ƙasa, musamman mu arewacin Najeriya, muna fama abin da ake cewa high ambient temperature, wato muna ɗaukar zafin rana. Sannan ita shi batirin nan baya son zafi, sannan baya son ƙura, kuma baya son wajen ruwa, saboda duk abin da ya shafi wuta.